Shin ko ka taɓa ayyana lokacin da za ka ma kwamfuta tambaya ta baka amsa dangane da abin da kake so kai tsaye? Shin ko ka taɓa nazarin cewa wata rana za ka iya ba kwamfuta umarni ta gudanar ma da aikinka kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba? Shin ko ka taɓa nazarin cewa wataran kwamfuta za ta kasance za ta iya tunani sannan ta gudanar da ayyuka irin wayanda ɗan adam suke yi? Ko ka taɓa nazarin cewa wataran za ta iya ta ƙwace ma ayyukan da kake yi? Lokacin ya kusa ko kuma ma ya iso.
Hi everyone, I'm Albashir Ishak Ibrahim. Nice to have you on this channel.
Wannan mutum-mutumi ne daga kamfanin Synthesia. Amma ni ne naku Albashir Ishaq Ibrahim. Barkanmu da haɗuwa a wannan tasha. Nan da ƙanƙanin lokaci za mu samu cikakken bayani dangane da wannan fasahar da take so ta zame ma kamfanin Google, wato ƙadangaren bakin tulu, fasahar da ake kira ChatGPT wanda ta zo daga kamfanin OpenAI. A cikin wannan lokaci za mu yi ƙoƙari mu san menene ma'anar AI, wato Artificial Intelligence, ma'anar ChatGPT, alfanu da kuma ƙalubalen da yake tattare da shi da sauransu. A ranar 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2022, kamfanin OpenAI suka saki manhajinsu na ChatGPT. Ba tare da ya wuce kwanaki 5 daga sake shi ba aka samu adadin masu amfani da shi sun zarta mutum miliyan 5. Wannan adadi ya tayar da hankalin manya ta wannan ɓangaren kamar su kamfanin Google, domin aka kwatanta da Facebook sai da ya shafe kamar watanni 10 kafin ya cimma adadin wayannan user. Sam Altman shine ya samar da kamfanin OpenAI a Disambar shekarar 2015. Ya yi wannan ne tare da goyon bayan abokanan aikin shi, haka zalika har ma da goyon bayan shahararren mai kuɗin nan, wato Elon Musk. To duk inda ka ji open a harkar manhajojin kwamfuta yana nufin abu na gama gari, wato mafi yawa ma dai na kyauta. Shi yasa ake da open source software, wanda yana nufin manhaja ta kyauta kuma ta gama gari wanda kowa zai iya yi amfani da ita ko ma ya ƙara da abin da ya samu. To sai kuma AI. Menene ma'anar AI? AI yana nufin Artificial Intelligence, wanda a taƙaice yana nufin baiwa kwamfuta ilimi irin na ɗan adam ta fuskan koya, tunani, nazari, zartar da aiki ko ƙaddamar da hukunci. A duk lokacin da muka ji haka sai mu yi tsammanin wannan zai fito ne daga lokacin da aka sa wannan ilimi ga mutum-mutumin kwamfuta, wato abin da ake kira robot. Mafi yawan lokuta ma za mu yi tsammanin hakan yana da wuya ko ba zai yiwu ba. Alhali kuma yana faruwa, kuma kullum muna ganin wannan kuma muna amfani da shi. Misali shine ilimin da aka sa a fingerprint scanner na wayoyin hannunmu. A lokacin da za ka sa yatsanka ka yi rajistarin wannan finger naka, abin da yake faruwa shine kana koya wannan waya taka yanda za ta gane zanen hannunka. In kuma ta gane wannan, da shi za ta na amfani tana buɗe ma wayar hannunka. Har ma ana yi wanda yanzu za a koya waya yanda fuskarka take. Idan ta duba sau ɗaya, sau biyu zuwa biyar, ka gama koya mata kenan. Daga zaran ka ƙara gwada mata fuskanka nan gaba sai ka ga tana buɗewa. Wannan duka yana daga cikin jerin abin da ake kira artificial intelligence. To dangane da irin wannan ilimi ne kamfanin OpenAI suka ciro, ko kuma in ce suka ƙirƙiro wannan manhaji nasu na ChatGPT da kuma sauransu kamar su DALL-E 2, su Whisper da ma sauransu. Ta ya za mu san ma'anar wannan fasahar ChatGPT? Hanya mafi sauƙi shine mu tafi ga shafin shi ChatGPT ɗin mu tambaye shi ma'anar kansa. Na fara da tambayar shi menene ChatGPT a turance, sai ya amsa min da cewa bai san da wannan, wanda kuma yana daga cikin nakasun da yake da shi. Akwai adadin lokacin da ba shi da bayani a kai, akwai kuma waƴansu kalamai ko kuma waƴansu lamura na rayuwa da bai sani ba. Amma idan aka duba a ciki, misali a ƙarshen layi na uku ya yi mun bayani menene ma'anan GPT, wanda yana da matuƙar muhimmanci a san cewa GPT ɗin Ma'anar shi shine Generative Pre-trained Transformer Language, wanda kuma shine ya bani ma'anar shi dalla-dalla farawa daga wannan layi na uku zuwa layi na huɗu. To sau da dama idan an sauya mishi wato lafazin yadda aka yi mishi tambaya, yakan canja yanayin ansa. Sai na juya mishi da cewa ya mun bayanin menene ChatGPT. Amma ya gane, sai ya ce kamar yadda ya mun bayani na fari bai san da wannan ba, kuma ya maimaita da irin ansan da ya bani kamar yadda take a can sama. To da na tambaye ma'anar GPT, nan ne na samu cikakkiya kuma gamsasshiyar ansa kai tsaye, wanda a taƙaice kawai dai tana nufin GPT yare ne da OpenAI ta samar ta hanyar koyo irin na kwamfuta, wato machine learning kenan, mai iya janyo yare irin na halitta, wato yaren ɗan adam, wanda a turanci ake cewa natural language text kenan. So haka yake. To bari mu tambaye shi ko yana jin Hausa? To kun gani sai ya ce zai iya fahimta kuma ya fassara Hausa zuwa adadin ƙoƙarin da zai iya dangane da bayanan da aka koyar da shi ko kuma aka shigar mishi. Har ila sai ya ci gaba da bayanin cewa zai iya yin hakan amma ba kamar yadda ɗan adam zai iya yi ba. Ya yi bayanin cewa domin shi kwamfuta ne. Takaitaccen zancen kenan. To sai na gwada ilimin shi na Hausa a inda na shigar mishi da tambayar cewa menene ma'anar yaro, kuma gashi nan ya fita dalla-dalla da ansa yadda ya kamata. Wuri guda da na ga ya kuskure shine nan inda ya ce yaro yana nan kimanin shekara 18 zuwa 35. Wannan wanda a taƙaice in kun lura matashi wannan yake. To ƙarshen tika tika tik sai ma na yi mishi Hausa, na ce mishi ba ni tarihin Kano, sai kuma muka shiga yin wannan tare da shi. Sai dai yana yi yana bani ansan ne cikin Turanci tare da kuma haɗawa da Hausa. Kamar yadda muke gani a nan a taƙaice cikin harshen Turanci duk abin da ya kamata ya yi bayani dangane da menene birnin Kano gashi nan dalla-dalla ya fita. Dangane da fasahar ba ma kwamfuta umarni kuma, wato abin da ake kira computer programming ko kuma coding, na umarce shi da ya ƙirƙiro yadda za a yi ma kamfanina na iCenter shafin yanar gizo ta hanyar amfani da yaren HTML da kuma CSS. Sai ya shiga yin bayani dalla-dalla abin da zan yi aƙalla in samar da wannan da kaina. Da ban gamsu ba sai na ce a'a, ya bani umarnin shi da kanshi, ya bani code ɗin kenan. Yanda kuma kamar yadda kuke gani gashi nan ya shiga jero ta dalla-dalla yanda za a yi a rubuta umarnin, wanda babu abin da ya rage illa in ɗau umarnin in yi aiki da shi kuma ya bani abin da nake. Kamar yadda kuke gani a nan na riga na ƙofa, kuma da na zo na sa shi a cikin abin da muke kira development environment na Visual Studio. Ga shi nan yadda ya kamata ɗan adam ya rubuta code ɗin haka ya bayyana. Na adana shi, bari in gwada mu ga abin da muka samu. To kamar yadda kuke gani ga shafi nan cikin lokaci ƙanƙani kuma a sawwaƙe ya ƙirƙiro shi ba tare da ma na ba shi waƴansu bayanan ba. Ya duba ya ga abin da ya dace a ce aƙalla akwai shi a wannan shafi, wanda ɗan adam ne dai kaɗai a taƙaice zai iya ma wannan. To ya haɗa har da nazarin shi duka ya samar mun da wannan abu. To ina cewa ya samar ko kuma ta samar, manhajin ban sani ba mace ne ko kuma namiji ne ban sani ba dai. To bari mu gwada fasaha ta biyu, wato DALL-E 2 kenan, wanda shi kuma aikin shi shine ka kwatanta mishi irin hoton da kake buƙata sai ya janyo maka shi ko kuma ya samar maka shi. Wato shine zai ƙirƙiro hoton da can babu shi, ba hoton kowa ba ne. To kun ga a nan sai na ce mishi ina son hoton 'yar budurwa sanye da hijabi tana zaune tana aiki da laptop kuma a gida. Kun ga ba tare da ɓata lokaci ba aƙalla ya ɓullo min da hotunan 'yan mata huɗu wanda kowacce da laptop a gabanta tana aiki da shi, kuma a dukkan alamu kamar yadda muka gani a hoton nan a gida take.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, musamman ga masu matuƙar aiki da hotuna. Amfanin wannan ga masu aiki da hotuna shine za ka samar ma da kanka hoton da ka so a yanda ka so a lokacin da ka so, ba tare da ka biɗo hoton wani ka sa shi a cikin aikinka ba, wanda zai iya haifar ma da matsalan fuskantar shari'a, domin idan hoton ya zama yana under copyright, to ka ɓullo ma kanka aiki. Amma da wannan fasaha baka da wannan. To inda wannan fasaha ta zama babban ƙalubale ga kamfanin Alphabet, wanda aka fi sani da Google, shine an san shi ya yi fice dangane da ɓangaren abin da ya shafi matambayi baka ɓata, wato manhajin shi na Google Search Engine, wanda jama'a sun saba zuwa can domin shigar da tambayoyinsu su samu ansa. Yanda kuma yake yi shine zai ɓullo ma da jerin amsoshi, ka zaɓa wanda ya fi, ka tace da kanka. Ga ɗan koyo wannan yana da matuƙar ban wahala ko kuma rikitarwa. So abin da shi ChatGPT yake yanzu shine ya ciro ma ansa kai tsaye ba tare da ya bulluƙo ma da jerin su, ka nema da kanka. Har ma in ansan bata ma ba, ka iya ka canja tambaya ko ku ta fira da shi, yana baka daidai abin da kake so ba tare da ya tura ka ka je ka zurfafa bincike kai da kanka ba. Wannan shi ya ja hankalin mutane suka koma ma cewa wannan ya fi manhajin matambayi baka ɓata na Google sauƙin samun bayani. To hakan dai ya tunzura kamfanin Google ta inda shugaban kamfanin nasu, wato Sundar Pichai, ya tara ma'aikatan shi ya ce maza maza yana so su yi duk abin da za su yi su tabbata sun ƙirƙiro wani abu da zai iya gwabzawa da wannan fasaha ta ChatGPT. Dama can baya an san su suma da wata fasaha makamanciyar wannan wadda ake kira wato LaMDA. To ko shi ɗin za su nemi su inganta domin ya gwabza da ChatGPT? To, mu dai kallo ne namu a yanzu. Muna jira mu ga nan da 'yan wasu watanni cikin shekara ta 2023 menene kamfanin Google za su iya su ɓullo da shi, shi kuma ChatGPT da ake amfani da shi yanzu ina zai iya ya kai. Shawara ta dangane da abubuwan da za ka yi da ChatGPT domin ci gaban rayuwarka ko kuma wayannan fasahohi daga kamfanin OpenAI shine, na farko, ka yi ƙoƙari da shi, ka yi amfani da shi wajen inganta wato rubutunka, ka yi amfani da shi wajen inganta yadda kake coding, ka yi amfani da shi wajen inganta saninka. Idan kai ɗalibin ilimi ne, ka yi amfani da shi wajen inganta neman saninka, domin wannan hanya ce mafi sauƙi wadda za ta tabbatar da malami a gabanka, ka mishi tambayar da kake so ba tare da ya gaji. Yi amfani da ChatGPT domin ka mayar da kanka ƙwararre, wato ko ta fuskan coding ne ko computer programming da sauransu. A taƙaice, mu yi ƙoƙari mu ba kanmu ilimin fasaha na kwamfuta, domin ta wannan fuska ne za mu iya amfani da wannan dama mu kiyaye ayyukanmu kafin ChatGPT ya zo ya ƙwace mana su. A taƙaice, in mun duba duniyar ne fa ta canju, kawai dai ba mu gane ba ne. In kuma mun gane, to wannan dama ce gare mu domin mu tashi tsaye mu rungume duk ire-iren waɗannan fasaha da suka taso mana ba tare da mun bari lokaci ya ƙure mana ba. To wannan kenan a taƙaice. Godiya ga duk wanda ya tsaya da mu har zuwa wannan mataki. Muna fatan za a danna subscribe, a danna alaman yabo domin samun waƴansu bidiyoyi makamancin waƴannan.